Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Gida ni zan fita. Sai Allah ya dawo da ni.
To ni ga kayan da ka kana a leda, ni ba fa abin da na taba a ciki dan ba zan ci ba.
Rogo da karagon yanzu ke har ki rena rogo da karago. Rogon da kuli-kuli ki same shi har ki rena shi.
To ni dai ba zan ci ba tunda ka san ni na fi son nama. Na fi son nama da kifi da kilishi. Ka san ni ban da in ba nama ba ni ba na son cin komai. Ka je ka kwasan wani rogo da kuli-kuli, mai zan yi da shi? Ka jibi fatar jiki da ka gani. Saboda cin nama kaga ai yadda ya kyau.
Bari in fito miki a mutum. Na ga ke ba kya gane cewar karanta miki nake. Idan ya huta rogo da kuli-kuli a gidan nan, ba ni da wani abu da zan iya sabowa na kawo. Domin daidai gwargwado na, Allah cikin ikonsa ya mun ni'ima a yanzu har ibani ƙarfin da zan je in samu abin da zan sayo rogo da kuli-kuli na musamman. Ke kuma har ki ce ba za ki ci ba, to sai dai ki zubar wallahi. Kina so wato ki sake cuta ta kenan, ki madadin ruwa kenan ko? A na ci gaban mai haƙa rijiya. Ina ta gaba, ina ta daɗa shiga duhu, ina ta gaba, ina ta shiga ƙasa ko? To ni na san irin bala'in ɗauki ba daɗi da na shiga hannun ma'aikata. Ehe, ko ba bindiga ko karama wata abaci a gurin ma'aikaci. Amma ke baki gane ba, ko? Yanzu Allah ya taimake ni, Allah ya shirye mu. Na samo miki rogo da kuli-kuli, kin ce ba burge ki ba, to kan burge ki. Ai ya kamata ki koyi da matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Su wani lokaci ma kullum a cikin nasiha suke. A'a, mazajen ma wani lokacin an fita, in dai ba a samu halali ba, in dai ba a samu halali ba, a dawo haka. Kar a kawo haramin gida. Ko? Ke kuma tunda na ga idan ki kaman za a yi wa kififiya hoto, na san cewar ke ba irin wannan matar bace. Ba kya tsoron Allah wallahi. To ke biki saki madinin ruwa ba. Allah ya taimake ni wannan lokacin yanzu, wannan lokacin da ake ciki yanzu. Sabuwar Najeriya an riga an yaƙi zaman banza. Ba maganar zalunci, ba maganar mulkin kama karya, ba maganar ka hau kan haƙƙin wani ka zauna kai bare baje. Ehe, yanzu hukuma za ta baje ka. Saboda haka ni rogo da kuli-kuli yadda kika san balangu da tsiren koda da algaragis haka nake jin su. Ehe, ni zan fita.
To mai gida, tsaya. Ai da ma ai wannan abin da wannan maganar da na yi. A irin wasa da abin Eh, dan raha ne haka na mata da miji.
Dare na Raha, raha zaki ce.
Eh, to raha, raha, eh, raha dai na takale.
Ai raha a cikin zaman aure. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ne ma farkon yin raha a zamantakewar aure. To shi yasa ake so ma'aurata su rinka yin koyi.
Na dan jaka da shi shine ai kai kuma na ga ka hau.
Eh, raha da na hau ma na
Amma tunda Allah ya sa dai yanzu ka shiri mai gida, ai dole ni ma in gyara. Ko ba haka ba, tsakanin da kai ba faɗa yanzu.
Ƙwarai.
Sai zaman lafiya, sai wasa da dariya. To ni ka dan ban wani abu mana.
Eh, to bari ɗan duba. Ya.
Mai gida na na kaina.
Eh, ki daga babbar riga ta akwai ₦40 ki.
To.
Ki daga babbar riga ta akwai naira Eh, ki tura a sawo miki na alkama kun kaso nan gidan kwali.
To mai gida, na gode. To shi kenan.
Shi
To Allah ya kiyaye mai gida, Allah ya Allah ya bada sa'a.
Amin. Amin, uwar gida sarautar mata.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.